Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Na ƙara marabtanku a wannan rana ta yau, rana ta 22 ta ci gaban firanmu a kan azumi. A cikin bishararmu ta yau mun karɓi wata koyaswa daga Yesu, ci gaban koyaswan jiya. A jiya Yesu ya koyas a kan yafewa, yau kuma Yesu ya ci gaba da koyaswa a kan tausayi. Tausayi. Ya ce mu zama masu tausayi, mu zama kuma masu bauta ma Allah ɗaya tak, mu zama masu koyaswa akan Allah ɗaya tak, kada mu koyar akan wani Allah daban. Ubangijinmu Yesu Almasihu kowane lokaci yana buƙatar mutane su zama masu ƙauna, tausayi da haƙuri da yafewa. Waɗannan abubuwa Yesu ya duƙufa akan koyar da su. Ya duƙufa akan koyar da su. Dalili, idan muna da waɗannan abubuwa a rayuwa, da farko cikin gidajenmu ba mu da damuwa, don muna da haƙuri, muna da yafewa, muna da ƙauna. Ba mu da wani damuwa da zai kawo ɓacin rai a cikin gida. Idan muna da waɗannan abubuwa a cikin ikkilisiyoyinmu, ba mu da damuwa. Idan muna da waɗannan abubuwa a cikin zamantakewarmu na unguwa, ba mu da damuwa. Idan ƙasanmu na da wannan kalmomin ga guda uku, babu tashin hankali. Ba zan far maka ba, ba za ka far mini ba. Ba zan zage ka ba, za ka zage ni ba. Saboda ina da haƙuri, ina ƙaunanka, ina jin tausayinka, ina yafe maka. Su ne kalmomin da Yesu ya duƙufa da koyarwa a kullum. Babu rana da Yesu bai magana akan yafewa. Allah ya ba mu iko mu zama masu yafewa kowane lokaci, da kuma mu zama masu koyarwa akan yafewa. Allah ya sa wa maganarsa albarka. Cikin sunan Uba, da na Ɗa, da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.